Sheikh Ali Isa Pantami ya bayyana soyayyarsa ga Annabi yayin da kasan Faransa da shugabanta suna ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har ma wasu suna kona Alkur'ani domin bakantawa musulman duniya. Ya wallafa rubutu ne a shafinsa na Facebook, ya yi ne cikin harshen Turanci ga fasaran, inda yana cewa masoyina Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Muna son girmamawa, abin sha'awa da kuma koyaushe muna yin koyi da mafi soyuwar Annabinmu Muhammad, tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi. Babu shakka muna son shi fiye da yadda muke ƙaunar kanmu. Ya 'yantar da mu daga duhu zuwa haske, daga rashin imani zuwa imani, daga girman kai zuwa kaskantar da kai, daga kwaɗayi zuwa kyautatawa, daga kiyayya zuwa soyayya, daga rowa zuwa sadaukarwa, daga cin amana zuwa amana, daga barna zuwa gaskiya. Ta wata fiska shi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana koya mana rahama, alheri, karamci, soyayya, gafara, haƙuri da wasu kyawawan halaye. Idan babu fasahar zamani, a matsayin annabin Allah na ƙarshe yana da mabiya kusan biliyan 2. Muna ambaton sunayensa ba adadi na adadi, muna aika masa da sallama a kullum. Kullum muna ƙoƙari mu bi koyarwarsa gwargwadon karfinmu. Shine abin koyinmu. Muna ci gaba da yi masa godiya a yanzu, koyaushe da kuma har abada. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi ma'asumi kuma maras taɓe Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi muna sha'awarka ya Rasulullah. Isa Ali Ibrahim Pantami.